Asali dai ita taba haramun ce, noma ta haramun ne, sai da ita haramun ne, shanta haramun ne. Habisin abu ne wanda duk yake so ya ga illar taba in ma aka kau da shari'a, ya tafi inda ake noma ta. In ya je inda ake noma ta, duk sharrin ƙuda da ƙazantarsa da abin da yake shiga, za ka tarar fagen taba ƙuda baya shiga. To abin da ƙuda baya hawa kansa, ka tabbatar mai sharri ne. Sannan zuma, duk furen da ka sani na duniya tana sha ta da ta yi fitsari a samu ruwan zuma, amma ba ta shan furen taba. To saboda haka wannan abatin da take ba ta da kyau, kamata ya yi da amfani da wani abu. Duk da in an ƙona abu a ƙa'ida, in aka ƙona shi zama toka, to ya tashi daga najasa. Don ko bayan gari ne aka tara shi aka yi kiriga da shi, in aka ƙone shi zama toka, za ka iya taka shi kai ko ba sai ka wanke jikinka ba, za ka iya sallah in ya ƙone. Saboda haka wataƙila akan an ƙona tan ta zama toka, nicotine ɗin ya fita, da ba a iya sawa. Amma ba a ƙona ba, tana a ɗanyarta akwai nicotine a jikinta, ba za a sa ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya ne game da dabino da aka yi magana na ajuwa. Shine suke cewa shin malam, to ya za su iya gane bambancin mai kyan da kuma mara kyan in sun gan shi haka ido? Za su iya gane ko da sun je siya?
Assalamu alaikum. Ai wannan sanin da kuka yi shine zai sa ku gane mai kyan. Wanda bai sani ba, da ya je kai tsaye da an ce masa ajiwa zai karɓa. Amma da an je kace Aliyatul Madina, akwai a rubuce wanda suke cikin kwali, za ga an rubuta maka ajiwatu Aliyatul Madina, shikenan ka huta. Sai ka sai na kwali wanda aka rubuta, ba za su yi argus ba, ko na Asfalil Madina ko ba baina labbatayil Madina, to wannan da su ake amfani. Amma in ka je haka kurin ka ce za ka saya a gurin mutane sun tattara shi akan irin wulbaro ɗin nan, to wannan ba za ka iya tantancewa ba, dan ba dole ba ne ya ga maka gaskiya tunda siyarwa yake yi. Ko kuma ka tafi rijiyar Sayyidina Usman radiyallahu anhu, bi irin Romata, wadda ya siya da Annabi alaihi salam ya ce wanda ya siye ta Allah ya bashi aljanna. To rijiyar tana nan har yanzu. Mafi yawan mutanen ƙasashe na ƙasar Asia su ba sa sayan ajuwa a Uhudu wurin wannan, sai dai su tafi wannan gona ta Sayyidina Usman radiyallahu anhu, akwai ana siyarwa a nan. To in ka je nan, hakikanin wanda Annabi alaihi salam yake nufi shi za ka samu a nan. To in mutum yana buƙata haka zai yi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana magana ne game da ruwa da ake zubawa saboda maganin mutuwar ɓarin jiki. Tambayar da suke ana, an aka yi sau ɗaya za a yi koko kullum za a ci gaba da yi kamar adadin?
Assalamu alaikum. A irin wannan abin ai buƙata ake a dinga yi kullum, ai kamar exercise ne, motsa jiki. Idan kana motsa jiki ƙarfe 7 na safe, to kar ka yadda ka bari 7:30 ta kai. Bakwan nan a ita za ka dinga yi. Idan kana motsa jiki akwai wani abu da kake so 10, to kar kai 9, kar kai 7, 10n nan ake so ka yi, sannan kuma a lokacin da ake yi. To da shi ne jiki ke samun lafiya. Amma in za ka cancanja sai a samu matsala, abubuwa sai su karye. Amma abin da ake buƙata himma. Akwai wani likita da muka yi hira da shi yake gaya mun ya tafi ƙasashen Turai karatu. Kullum da asuba sai yakan shiga wani gadin ya zauna ya ɗau carbi yana ja. Sai ga wani bature ya zo ya wuce a guje. Kullum yana zuwa yana wuce yana dawowa. To shi bai wa baturen magana ba, amma bature saboda tsegumi shi kuma yake wai me yasa wannan yake zama a cikin nan kullum in zo shi kaɗai nake gani a nan. Sai baturen ya kwana ya taho, amma yana magana da shi yana tsalle, ba zai canja wannan exercise ɗin ba, yana dara yana sama yana sauka, yana tambayar sa me kake yi? Sai ce masa spiritual exercise. Kai kana physical exercise, ni kuma spiritual exercise. To da ya gamsu sai ce kai ko me yasa kake wannan? Sai ce ni mutum ne mai yawan ciwon kai, mai yawan laulayi. Ran nan muka tafi yawon excursion, Sai muka je wata makaranta ta motsa jiki, sai na gaya malaman makarantar, sai suka ɗora ni akan wannan. Yau shekara ta 54 ban taɓa bashi na ko ɗaya ko na minti ɗaya ba. 54 bai taɓa fashi ba. Yana ya ce tun daga wannan lokacin na daina laulayi, ba ciwon kai, ba komai. Ya ce a wannan lokacin shekararsa 94 a duniya, amma yana wannan gudun, yana kewaye gari idawo duk asuba. Da suna magana yana ba shi ansa, shi ma yana tsallan. Ya ce domin in na tsaya kana bani ansar yau zan rusa tarihin exercise ina, don haka kana bani ansa ina yi haka. To haka ake buƙatar mu zama, duk abin da muka ɗauka da gaske za mu yi, ba wasa. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan suna tambaya cewa malam, sun ji kayi magana akan an kawo wa manzo sallallahu alaihi wasallama abis. To shine suke tambaya wai me wannan abis din? Abis. To malam ya gane wannan abis.
Aiwa, nabiz, nabizu, nabiz aka kama masa. Nabiz shine ake samun wato kauɗar inabi a jiƙa shi ya samu kwana ɗaya ko biyu, ya zama ya yi zaƙi, zaƙin ya koma cikin ruwan, sai a tace a samu ruwan a dinga sha kamar tsimi. Wannan shine ake kiransa nabiz. Ko ka samu dabino mai kyau ka zuba shi a kwano, ka zuba ruwa ka rufe, in ya kwana za ka ga gabaki ɗayan ruwan ya koma mai zaƙi, sai ka tace ka sha. Wannan shine nabizu. To shine wanda aka Annabi alaihi salamu wato aka kawo masa a nan lokacin da yake zaune yana jiran zai tafi Uhud ɗin. Da asuba aka kawo masa ya sha, ya rage ya babbayar. Har wani sahabi ya ɗaɗɗaka ya ɗaɗɗaka, ya ce masa ya za ka sha da yawa? Ya ce ai so nake in sha da yawa, ragowar ka ce in an tashi za a yi min shahada an kashe ni, ya zama na sha na rasu ina da ƙoshi mai yawa. Sai ya masa murmushi, kuma da Allah ya taimaka ɗin hakan aka yi masa ɗin. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan suna tambaya game da ranakun magani da malam yi bayani, shine suka ji waɗanne ranaku ne ake magani. Ka yi magana akan ranakun.
Ai ba rane ko na magani ne, magana ƙaho ne ai. Ƙaho fa na riga na gama muku, na faɗa. Ranakun da Annabi faɗa sha kaza da sha kaza da 20 da kaza na faɗa. Da wanda kun saurara kun sani, ba sai na sake maimaitawa ba. Wanda kun saurari ƙasar ɗin da aka yi zai sake tunawa. Da kuma ranaku irin su Asabar da su Laraba na ci faɗi wannan su ne a ranakun mako, amma a kwanakin wata su ne aka wawware ranar sha kaza da sha kaza da 20 da kaza shi ne. Amma ba magani gaba ɗaya ba. Magani kowace rana ana iya magani. Kuma lokacin da likita ya ce maka da shi za ka yi amfani, ya ce da safe za ka dinga sha, da rana da daddare shi kenan. Ya ce maka da safe da daddare, ya ce maka da rana da rana, duk wannan ya danganta da yadda wato maganin zai maka amfani. Dama shi ne amfanin ka je gurin likita, domin shi ya san ka'idar magani, ya san cutar ka ya komai. Sannan likita ya gama rubuta maka, ka tafi gurin pharmacist, shi zai regulating ɗin abin da likita ya ɗora ka akan ka'ida, don shi ne ya san wannan. Za ka sha guda kaza, za ka sha lokaci kaza, amma ba wata ka'ida da shari'a ta ce ban da rana kaza, ban da rana kaza, in dai magani ne na rashin lafiya haka. Shi ƙaho ɗin kawai aka samu Annabi alaihi salam ya faɗi wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan tana tambaya ne cewa malam, lallan da Annabi alaihi salatu wassalam yake shafawa akwai wani abu bayan lallan, kuma shi lallan irin wannan ne namu da muke amfani da shi yana da.
Assalamu alaikum. Aka ce lalle lalle ne kawai, ko na waccan ƙasar ko na wannan ƙasar duk abu ɗaya ne. Amma magana abu ne ai ku ne 'yan zamani kuke masa tsare-tsare, ku yi ƙare-ƙare a cikin abin da rai yake so, wani abu na son zuciya ne. Amma Annabi sai zai amfani da abin son zuciya. Shi lallan kaɗai shi ne ke magani, shi yake amfani da shi alaihi salam. Kuma nan ku dinga ƙoƙari duk sinadarin za ku haɗa a lalle ku tabbatar likitoci sun tabbatar muku baya haifar da cutar kansa daga baya ga jikin ɗan adam. Don wani kyau da mutum zai a lokacin ya biya buƙata ta 'yan mintuna ko ta mako ɗaya, ya zo abin ya kassara shi a rayuwarsa ya mutu a haka, mai hankali ba zai biya wannan ba. Ku daina haɗe-haɗe a lalle sai in kun tabbatar abin za ku haɗa ba zai cutar da ku ba.
Amma lallen shine wanda shari'a take so, haske ne a cikin na Ubangiji Subhanahu Wata'ala, shari'a tana son yin amfani da shi. In kuka yi shi da koyi ga Annabi alaihi salam da kuma shari'a tana son sa, to nan za ku samu lada. Amma kuka yi sinadaran ku kawai don kun ga haka Indiya suke yi ko haka waɗansu burkitattu suke yi kuka ɗauka, ba da kowa kuka koyi ba a nan gurin, abin da Allah yake ba wa yanda ya biyayya ga Annabi alaihi salam, Allah ba zai ba ku wannan ba. Dole sai ka yi da manufa cewa Annabi alaihi salam abin da ya zo da shi ko ya umarni ka yi saboda wannan. Kuma in za ka yi saboda wannan sai ka kiyaye ladubban yin wannan abun, za ka shiga wani abu daban wanda zai iya cutatar da kai ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya ce da Allah, malam, me ake shafawa akan jaririn da aka haifa idan an yi masa aski kamar ranar suna, ana shafa wani abu?
Assalamu alaikum. Idan aka yi wa jariri aski, ai za'afaran ake shafa masa. Za'afaran kuma akwai na ruwa, akwai gari, akwai kuma ciyawarsa. To duk wanda Allah ya hore wa mutum ya samu, amma an fi son na garin wanda aka zubo shi za a zuba shi a ɗan wani ba ɗan ɗiga ruwa kaɗan a kwaɓa, ana gama masa askin sai a shafe kan. Kashe gari ma a sake shafa masa, kashe gari a sake shafa masa sau uku. In Allah da duk waɗansu cututtuka da za a iya samu a kan gabaki ɗaya za su zama sun fita, ko an haife shi da su ko kuma daga baya ya same su, ko kuma wato tiriri na tsakanin kan da yake fita, to duk wannan abin zai warware, ba zai samu wato matsala ko kwarkwata ko wani abu da zai taso masa gaba ba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya cewa ‘yarta ce ba ta da lafiya har ciwon ya taɓa ƙwaƙwalwarta, ba ta sallah sai yanzu daga baya ta fara. To amma matsala a nan malam, shekarar ta 2 ba ta yi azumi ba, kuma ba mu da ƙarfin ciyarwa, to menene mafita?
Assalamu alaikum. To wani lokacin mu al'ummar mu takan wato sakwarkwartar da kanta, ta ragwantar da kanta, ta yanke wa kanta hukunci. To wataƙila ba zan iya fahimta ba, amma al'ummar ta zama kusan raguwa. Tsufan mutanenmu da baki ne, shi a zuciyarsa zai tsofar da kansa, da baki mutane su tsofar da shi. Haka talaucin ma shi yake fara yin na zuci ko jama'a su na kurkusar da shi. Amma abin da za a ciyar a ce tsawon wata 11, in an samu kwano ɗaya na gero a bayar, in an samu waɗansu kwanaki Allah ya ba da sa aka sake samu a bayar, to wataƙila wannan zai iya yiwuwa. Amma in aka ji ba za a iya ba, to shi kenan. Amma da yawa ni na fahimci mutanenmu suna kuka da talauci, suna cewa babu, amma inda suke fallasuwa sai sun zo biki, sai ga sun fito suna kashe kuɗi suna liƙi. Ya ce to wanda suka ce ba su da kuɗi shine suke wannan. To abin da ya shafi Allah bai kamata a yi masa haka ba. In dai da yadda za a iya ƙoƙari a ga an yi sai a yi. Na biyu, idan akwai 'yan uwa sai su taimaka. Shi sa Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikin suratul Isra'i yake cewa wa ati zal qurba haqqahu wal miskin. Dan uwa idan ya samu kansa cikin matsala, danginsa na jini na zumunta su za su taimake shi. In tana da ‘yan uwa na zumunta sai ta gaya musu ƙarara, yarinyar nan ta sha azumi shekara 2 ba za ta iya ba, kuma ba mu da abin da zai dole su bata. Allah sai haƙƙahu, in aka bata sai ta ga dama za ta ce na gode, domin haƙƙinta ne. Ɗan uwa na da haƙƙi akan ɗan uwa yi masa wannan. To idan ‘yan uwa ba za su iya ba, sai Allah ce wani miskin, ‘yan uwa na musulunci wanda Allah ya hore musu sai su taimaka mata. To idan kuma duk ba a samu wani ‘yan wata kan babu, tana cikin musulmi sun ƙi mata, to wannan shine sai a kare da yin istighfari kawai, sai dai ta istighfari muddar ba za ta iya azumin ba, kuma ba za a ba su da abin da za su ciyar, ‘yan uwanta na jini sun ƙi taimakonta, ‘yan uwanta musulmi sun ƙi taimakonta, to sai ta koma istighfari. Wanda ko ina jin wannan matakin zai wuya ta je shi, In dai a tsakanin musulmi ne, za a samu za su taimaka mata akan wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta tambaya ne game da sallah. Wai kamar su mata da suke bin sallah suna liman, wani sa'in suna can baya, sai su fahimci wani sa'in suna riga liman yin sallama. To in suka samu kansu a wannan halin ya sai sun yi daga baya sai su je liman kuma yayi. To ya sallah ta sai suka?